Gwamnan jihar Jigawa ya gargaɗi masu raba filaye ba bisa ƙa'ida ba.
Yanke hukuncin duk shugaban ƙaramar hukumar da muka same shi da hannu akan harkar daji, to za mu hukunta shi hukuncin da ya kamata.
Gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki nauyin iyalan askarawan da suka kwanta dama. Hakimin Kaciya ya ziyarci majinyata a asibitoci a wani ɓangare na bukukuwan sallah. Masu kallo, barkamu da wani lokaci, ga labaran tare da Ahmad Umar Kudan. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya gargaɗi shugabannin ƙananan hukumomi da kuma shugabannin al'umma da su kaucewa raba filaye ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan ya ba da wannan gargaɗi ne a daidai lokacin da mai martaba Sarkin Dutse Hamim Nuhu Sunusi ya kai masa gaisuwar sallah. Sale Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Gwamnan, wanda ya sha yabo a gurin Sarkin na Dutse Hanim Nuhu Sunusi bisa yadda ya cimma nasarori a ayyukansa, musamman a fannonin aikin noma, ingantaccen ilimi, harkokin kiwon lafiya, tallafawa matasa da sama musu aikin yi, sai kuma aikin gina samar da gidaje, kuma duk a cikin shekara ɗaya. Sarkin ya ƙara da cewa da wannan nasarori haƙiƙa za a samu dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa.
Kusan duk abin da muke so mu roƙa, tun kafin mu roƙa an yi mana. Mai girma gwamna, muna godiya da aikin tituna da aka bayar a cikin wannan masarauta tamu da kuma jihar Jigawa baki ɗaya.
Bayar da filayen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba daga shugabannin al'umma da kuma shugabannin ƙananan hukumomi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da faɗan manoma da makiyaya a wasu jihohin. Gwamna Umar Namadi ya ce jihar Jigawa ba za ta lamunci wannan tsari ba. Gwamnan ya ƙara da cewa an kafa wani kwamiti da zai yi aiki da duka masarautu biyar ɗin da ke jihar don tabbatar da ba a shiga burtulai da mashaya ba ko kuma a shigar wa manoma gonakinsu.
Mai martaba sarki, mun yanke hukuncin duk shugaban ƙaramar hukumar da muka same shi da hannu akan harkar daji, to za mu hukunta shi hukuncin da ya kamata. Babu sassautawa. Saboda haka mai martaba sarki, muna roƙo ga mai martaba sarki da sauran sarakuna a jawa hakimai kunne, a jawa dagatai kunne, a jawa masu angwanni kunne. Wallahi wallahi harkar daji ba za mu taɓa wasa da ita ba.
Ga waɗanda kuma suke da sha'awar noma kuma ba su da gonaki, gwamnan ya ce gwamnati ta shirya tsaf don ba su aron gonaki a dajikan gwamnati a kan tsari mai rahusa.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da taki tirela 80 ga jihar Jigawa. Kuma wannan taki za mu ba da shi kyauta ga jama'a ne, ba sai an saya ba insha Allah.
Da wannan tsaruka da ke ƙasa, haƙiƙa an ɗauko hanyar magance matsalar faɗan da ke tsakanin manoma da makiyaya a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Mai martaba Agwam Kaciya Zamani Dogon Yaro ya yaba da salon shugabanci na hakimin Kaciya Alhaji Sabi'u Suleiman, wanda ya bayyana cewa salon shugabancinsa abin koyi ne, wanda hakan zai taimaka wajen bunƙasa zaman lafiya da lumana a tsakanin al'umma. Agwam Kaciya ya bayyana haka ne a daidai lokacin da hakimin na Kaciya ya kai masa gaisuwar sallah a fadarsa. Haruna Muhammad ya aiko da ci gaban wannan rahoto. Al'amarin ya fara ne da gaisuwar sallah a fadar ta hakimin da ke Kaciya, ɗaya bayan ɗaya masu riƙe da muƙaman na sarauta da ya haɗa da Makaddashin daraktan yaɗa labarai na gidan talabijin na NTA News 24 da ke Abuja, wato Wada Ibrahim, wanda ya kasance ɗan isan Kaciya ne, kamar yadda ya saba na nuna ƙauna ga al'ummarsa, hakimin na Kaciya Sabi'u Suleiman da 'yan tawagarsa sun ziyarci babban asibiti da ke Kaciya da sauran wasu asibitoci domin gaida waɗanda suka kasance ba su da lafiya kuma suna kwance a asibitin aka gudanar da bukukuwan sallah. Hakan yana nuna ƙauna da soyayya a gare su. 'Yan tawagar kuma sun isa gidan gyaran hali da ke Kaciya domin nuna soyayya da kuma ana tare ga 'yan gidan gyaran halin, tare da yin alkawarin biyan tara na wasu daga cikin 'yan gidan gyaran halin domin su samu 'yancinsu. Hakimin da 'yan tawagarsa kuma sun ziyarci makabarta da ke Kaciya, inda suka yaba da ƙoƙari na ayyukan masu gadin makabartar da kuma ma'aikatan wurin.
An yi bara, an yi wannan, an yi bana kuma, so muna godiya, muna addu'a Allah fata alheri.
Sai dai mu ce mai mun gode, Allah saka da alheri, Allah ja zamanin shi, Allah ya kara girma, kuma Allah ya taimake duk mutanen gundu.
Hakimin da 'yan tawagarsa kuma sun isa fadar Agwam Kaciya. Duba da yanayin hali na karamci da nuna ƙauna na hakimin da 'yan tawagarsa, Agwam Kaciya ya bayyana farin cikinsa tare da jin daɗi da wannan ziyara.
Majalisa da dagatai gaba ɗaya, ina shi maku na gode da irin goyon bayan da kuke bani.
Mu zauna lafiya. Musulmi da Kirista mu haɗa kai, mu zauna lafiya, mu biyayya da gwamnati. Duk abin da gwamnati ta zo mu biyayya gare ta, domin in ba zaman lafiya ba za mu ci riban wannan mulki da ake ciki ba.
Ana gudanar da irin wannan ziyara dai duk shekara wanda hakimin na Kaciya Sabi'u Suleiman ke gudanarwa a wani ƙoƙari na tabbatar da zaman lafiya da samar da ci gaba a cikin al'ummar nasa. Ƙarshen rahoton kenan. An gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye game da nuna al'adun gargajiya a yayin da aka gudanar da bikin sallah na musamman wanda gidauniyar ci gaban Kwankwasiyya ta shirya. Babban sakatare na gidauniyar Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya bayyana cewa manufan hakan na da nufin bunƙasa zaman lafiya da kuma lumana a tsakanin 'ya'yan ƙungiyar ta Kwankwasiyya. Habib Hussein na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan shine karo na shida na taron bikin sallah da ƙungiyar Kwankwasiyya ke shiryawa, wanda kuma ya samu halartar mambobin ƙungiyar daga faɗin sassan ƙasar nan. Manufar dai, kamar yadda jagoran tafiyar ya bayyana, ita ce domin a yi murnar sallah tare da tabbatar da haɗin kan mambobin tafiyar Kwankwasiyya da jam'iyyar NNPP da ke faɗin ƙasar nan.
Mu haɗu dukkanin 'yan Najeriya maza da mata, kudu da arewa, mai murnar sallah kuma mai wa ƙasa addu'a don ci gaba da kuma haɗin kai. Shi yasa muka ƙirƙiro wannan a ƙarƙashin Kwankwasiyya Development Foundation. Shugabanmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ƙirƙiro wannan abin, kuma gashi alhamdulillah, gashi an zo ana yi, kowa yana jin daɗi, za a ga fuskokin mutane, kowa yana murna kuma kowa is happy.
Wasu daga cikin mambobin wannan tafiya sun bayyana farin ciki da shaida wannan rana, inda suka yi addu'ar fatan nasara a dukkan al'amuransu.
Muna matuƙar farin ciki, kuma kamar yadda kake ganin kowa, fuskokin kowa yana cikin farin ciki, ana annashuwa. Allah ya maimaita mana.
Wannan taro duk lokacin muka zo shi muna samun nutsuwa, muna ganin yan uwa, ana zumunci, wasu daga sassan Najeriya, wasu ma da ƙasashen waje suka zo wannan waje, mu taya juna murna baki ɗaya.
Cike muke da farin ciki, kowa ka kalli fuskarsa a cike yake da farin ciki domin amsa gayyatar da aka yi ta ubanmu jagora. Muna masa fatan alkhairi kuma muna addu'ar Allah ya yi riko da hannu.
Taro alhamdulillahi, duk wanda ya zo wannan guri dole yi wa Allah godiya, ganin irin da al'umma suka cika wannan guri mai albarka. Ba abin da mu ci Allah sai dai godiya.
Mun kawo rawa ne domin mama babban mu mai gidanmu Kwankwasiya, wanda baya zaɓen kowa, kowa nashi ne. Babu batun darika wannan darika na ba nashi ne, a'a, kowa nashi ne. Muna ko abin da yake muna Kano muna jin daɗin shi, ko muna ado alaban shugabanci a 2027 in Allah ya da zai sawara muri a ƙasar Najeriya cikin Almasihu.
Masu waƙe da wasannin nishaɗi sun yi baje kolinsu don tabbatar da nishaɗantar da al'ummar da suka sami halartar wannan taro.
Ya sami halartar shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a jihar Jigawa, Malam Aminu Ibrahim Ringim, da sauran manyan baƙi da dama daga faɗin sassan ƙasar nan. Habib Hussein, labaran NTA.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya bayyana cewa a shirye suke su aiki tare da duk wata ƙungiya da ke ƙoƙari wajen ci gaban al'umma. Mai martaban ya bayyana haka ne a daidai lokacin da wakilan ƙungiyar Irene suka kai masa ziyara a fadarsa. Sagir Muhammad Awal na da ci gaban wani rahoto.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya ƙara da cewa irin gudunmawar da shirin ARIN ta bayar wajen baiwa mata masu ciki da ƙananan yara kulawa da abinci mai gina jiki tare da samar da garin abinci ga yara daga wata 6 zuwa 26 abin a yaba ne.
When you provide, you take medical services to the doorsteps of common man.
Darakta mai kula da shirin na ARIN, Muhammad Murtala Ibrahim, ya ƙara da cewa a daidai lokacin da shirin yake yin bankwana a jihar ta Kaduna, shirin ya bunƙasa lafiyar yara mata, mata masu ciki da masu shayarwa tare da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5.
Daga cikin ayyukan da muke shine muna ba ƙananan yara nauyuka sinadaran abinci waɗanda zai yake taimaka yara da yake taimaka mata masu juna biyu wurin ƙarfafa su kuma don samun ingantaccen lafiya. Daga ciki irin wannan sabis da muka mun tallafa yara da mata waɗanda suka ɗara miliyan 3 a wannan tallafin da muka bayar. Dama aikin yana daga cikin muna zuwa gida-gida ne muna ba da wayannan tallafin. Daga cikin magungunan da muke bayarwa ga ƙananan yara sun haɗa da maganin susan ciki, da maganin vitamin A, da maganin kauda gudawa na ƙananan yara, da wata sinadarin MMP wanda yake ba yara kuzari da ƙarfin lafiyan jiki gaba ɗaya. Su wayannan suna da cikin nasarorin da muka samu, kuma muna fatan cewa kuma daga cikin abubuwan da muka muna ba iyaye shawara akan yadda za su kula da yaransu, kula da muhallinsu, da kula da irin abinci, nauyukan abincin da ya kamata suna ba ƙananan yara.
Ci gaba da koda yau ARIN bata nan, a ci gaba da nuna ma mutane, musamman maza, mahimmancin ba samar da abinci mai gina jiki ga iyali, mata masu ciki, 'ya'ya 'yan ƙasa da shekaru 5, da 'yan matanmu da suka yi aure kamar irin ba su kasan ana auren wuri a nan arewa. To irin su ma muna da irin abubuwa da shawarwari da muke ba na irin abincin da ya kamata a ba irin waɗannan mata, wanda idan suka yi ciki, suka yi aure, suka yi ciki, ba zai zama musu da matsala ba. Za ka ga sun samu ƙarfi, sun riƙe cikin nan, sun haife shi lafiya, yaran kuma sun fito da lafiya. To gaskiya irin abubuwan da muka zo mu mishi bayani kenan, wanda mun samu nasara, alhamdulillah. Kuma domin irin shawarwarinsu ne da yake ba mu da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa na wayar da kan jama'an masarautar nan da ma sauran mutanen jihar Kaduna cewa wannan abu na ƙungiyar ARIN ɗin abu ne mai kyau, abu ne mai lafiya. Gashi an samu taimako, yara sun ji sauƙi, suna samun magani, suna zuwa makaranta yanzu. In ka duba daga lokacin zuwa yanzu an samu ƙarin yara suna shiga makaranta daga lokacin firamare har su tsaya har su gama, ciwo bai kwantar da su ba a gida. Idan suka gama kuma za su ci gaba, za su je makaranta na gaba har su zama su ma sun ba da gudunmawarsu wurin gina wannan al'umma da ƙasarmu baki ɗaya.
Shirin na ARIN na ɗaya daga cikin waɗanda gwamnatin jihar Kaduna ta yi haɗin gwiwa da su. Ƙarshen rahoton kenan, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Labaran da rahotannin na zuwa muku kai tsaye ne daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba ga waɗannan saƙonni, ku dakace mu.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta bullo da wani shiri na ɗaukar nauyin iyalan askarawan da suka rasa rayuwarsu a sakamakon yaƙi da 'yan fashin daji. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da biki domin karrama wasu askarawa su 20 wanda suka nuna ƙwazo. Abdulhakim Ahmad Yakub na da cigaban wannan rahoto.
Shi kadai
Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya yi alkawarin tallafawa iyalan askarawan Zamfara da suka kwanta dama a ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda. A wani ɓangare na ƙarfafa ma askarawan gwiwa, gwamnatin Zamfara ta karrama guda 20 daga cikinsu da lambobin yabo na nuna ƙwazo da kuma jaruntaka a wani ƙayataccen buki da ya gudana a fadar gwamnatin Zamfara da ke birnin Gusau. Gwamna Dauda ya sake nanata ƙudurinsa na tabbatar da walwala da jin daɗin askarawan tare da ba su tabbacin samun goyon bayan gwamnati a koda yaushe. Gwamnan ya buƙace su da su ɗauki karramawar a matsayin ƙalubale da zai ƙara masu azama ga aikinsu tare da ƙara sadaukar da kai domin nuna bajinta. Ya ma ce gwamnatinsa na shirin ɓullowa da wani tsari na musamman domin kulawa da iyalan marigaya daga cikin askarawan da suka sadaukar da rayukansu domin ceto jihar Zamfara ta hanyar dawowa da zaman lafiya a faɗin jihar. Wannan karramawar dai shine karo na farko da aka taɓa yi lokacin da aka ƙaddamar da su kuma suka fara aikin nasu. Kwamandan rundunar askarawan Brigadier Janar Lawali Bature Muhammad ne ya jagoranci karramawar da izinin gwamna. Da yake gabatar da jawabinsa, kwamandan ya ce waɗanda aka karrama an zaɓo su ne da ƙananan hukumomi 14 da ake da su a faɗin jihar Zamfara bisa jajircewarsu da kuma nuna ƙwazo da suka yi a yayin ayyukan nasu.
Matakan da shi His Excellency ya ɗauka, bi iznillahi ta'ala za mu kai ga gaci. Kowa zai bar ƙofar shi buɗe ya bacci ba tare da ya rufe ba, da yadda Allah.
Ya ma shawarce su da su ƙara himma da raɓanya ƙoƙari don ganin yaƙin ya yi nasara, ya kuma kira ga sauran askarawa da su yi koyi da su, su kuma haɗa kai su yi aiki tare domin cimma gaci. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Babban hafsan mayaƙan ruwa na Najeriya, Vice Admiral Emmanuel Ogalla, ya buƙaci jami'ai da suka samu horo a kwalejin horar da sojoji da ke Jaji da su yi cikakken amfani da ilimin da suka samu wajen magance matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Babban hafsan mayaƙan ruwan ya bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da biki domin yaye jami'an. Ga fassarar rahoton Haruna Muhammad.
Junior Staff Course, having been found worthy in character and learning. Congratulations.
Wannan bayani na kwamandan kwalejin horar da sojoji da ke Jaji, Air Vice Marshal Hassan Alhaji, ke nuna cewa waɗannan ɗalibai sun kammala samun horo. Babban baƙo na musamman kuma babban hafsan mayaƙan ruwa na Najeriya ya buƙaci jami'an da suka samu horo da ya haɗa da ɗalibai da suka fito daga ƙasashen ƙetare da su yi cikakken amfani da ilimin da suka samu wajen gina ƙasa a yayin gudanar da ayyukansu. Ya tabbatar musu da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na babban kwamandan askarawan Najeriya cewa zai ci gaba da tallafa askarawan ƙasar nan wajen ganin sun magance matsalolin tsaro da ake fuskanta. Wannan horo da jami'ai suka samu zai tallafa musu wajen ganin sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ta hanyar amfani da sabbin dabaru da hikimomi da suka samu domin cimma manufar da aka sanya a gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Abidu Yunusa.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF za ta gudanar da wani taro a yau domin tattaunawa a kan naɗin sabon mai horar da 'yan wasan Super Eagles wanda ake sa ran za a naɗa Bature. Haka zalika hukumar za ta tattauna a kan baƙar magana wadda Victor Osimhen ya gaya wa tsohon mai horar da 'yan wasan Super Eagles ɗin wato Finidi George. Shafin yanar gizo mai ba da labarun wasanni na Soccernet.ng ya ruwaito cewa ana sa ran naɗin Antonio Conceição a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan Super Eagles ɗin. To sai dai akwai kiraye-kiraye da ake daga cikin gida Najeriya akan naɗin koci daga cikin gida. A daren yau za a buga wasa ɗaya a rukunin A na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Turai ta 2024. Scotland, wadda ta yi rashin nasara a wasanta na farko da mai masaukin baƙi wato Jamus, za ta kara da Switzerland, wadda ta doke Hungary a wasanta na farko. A wani labarin kuma, za a buga wasanni biyu na rukunin C gobe idan Allah ya kai mu. Slovenia za ta kara da Serbia, a inda ƙasar Denmark kuwa za ta yi artabu da ƙasar Ingila.
A wasan table tennis kuwa, mashahurin ɗan wasan table tennis na Najeriya wato Aruna Quadri ya haura da mataki ɗaya a jadawalin matsayi na hukumar table tennis ɗin ta duniya. Ya dai matsa ne ya zuwa matsayi na 16 a duniya da maki 1280. Ɗan wasan table tennis ɗin mai shekara 35 dai ba zai shiga gasar WTT Series ba ta 2024 wadda za ta gudana a birnin Lagos saboda wani rauni da ya ji. Daga Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
Da haka muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.